Mun ga 'yan farfaganda Turawa da su da gidajen jaridodinsu da su da waɗansu 'yan farfaganda su, waɗansu ma har na ga suna ta hitowa, inna lillahi, an ƙara kan wani hari, suna kamar wannan farfaganda ce kuke ma 'yan ta'adda. Duk mai hitowa ya ce an kai hari cikin aéroport, wallahi maƙaryaci ne.
A to, da farko za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To, a yau dai 18 ga wannan wata na Yuni, mun tashi da wani abu mara daɗi wato a ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, inda muka samu cikakken labarin cewa akwai abin da ya faru mara daɗi wanda ya shafi wato hari na 'yan ta'adda. To sai dai bayan faruwar wannan abu, an samu saƙonni da dama da rahotanni da dama inda kowa yake faɗin albarkacin bakinsa. Wasu bayanan za ka ji su na gaskiya, wasu kuma akasin haka. To wannan dalili ya sa muka zauna tsaf muka ce to bari mu yi ƙoƙari mu tattaro bayanan, sai mu tantance domin mu kawo muku ingantaccen abin da yake faruwa. Da haka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu yi ƙoƙari mu tattaro muku bayanai daga wato 'yan ƙasa matasa da 'yan gwagwarmaya da kuma ainihin wasu daga cikin bidiyo da suka bayyana na yadda abin ya faru, domin ji da ganin yadda ainihin abin ya gudana. Domin abin da ake cewa gani ya kori ji, to wannan shine abin da muke so mu yi muku yanzu. Da haka kafin wanda muka fara sa muku bayaninsa, bari mu fara da ɗaya daga cikin shahararrun 'yan social media, 'yan gwagwarmaya kuma 'yan kishin ƙasa. Mu fara da shi wato domin mu ji ta bakinsa, kana kuma sai mu biyo da sauran update muke ɗauke su. Za mu kutsa tun daga kan bayanai wanda suka fita a bidiyo har zuwa bayanai wanda jaridu suka wallafa. Duka za mu yi ƙoƙari insha Allah mu kawo bakin gwargwadon abin da ya samu a cikin wannan bidiyo. Idan bidiyon ya yi yadda muke so, masha Allah. Idan kuma bai yi ba a zuwa ɗaya, to ƙila za mu kawo muku wato part 1, wato kashi na ɗaya, da kuma part 2, kashi na biyu. In ya yiwu ma ƙila za mu kawo muku har kashi na uku. Da haka abin da muke so da ku a yanzu shine ku danna mana subscribe a wannan channel tamu idan ba ku yi mana ba, domin ci gaba da samun wato labarai da update wanda suke cikakku, masu kyau, ingantattu, ba tare da ɓata lokaci ba da zarar mun ɗora muku. Idan ko kun mana subscribe, to abin da ya rage shine ku riƙa yi mana like a kowane bidiyo, sannan ku mana sharing ɗinsa. Hakan zai taimaka wajen saƙon isa inda ake so. Muna yi muku fatan alkhairi, don haka mu je zuwa muga abin da ke faruwa na haƙiƙa. Mun gode.
Ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyo, a yi liking, kuma hakan yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. Kamar yadda kowa ya ji wannan labari da mara daɗi da aka cewa an attack na terrorist a l'aéroport de Diori Hamani in Niamey. To, ni wannan magana ba ma na so in zo in yi ta ba ne, saboda ni harka ta zancen sheri a ƙasa ni ba na son yaɗa ta kuma ban son yin ta. Me amma dole ne za mu yi magana, saboda akwai wasu ƙawayen labaru da muke gani waɗanda kamar sai mun ɗauke su kamar na maƙiya. Kuma alhali waɗanda ke shirya su Nigerian ne. Sun yi son duk inda irin wannan abun ya faru su kawo labari, su sa mai gishiri da tonka da magi yanda zai yi daɗin faɗi. To wannan abin shi ke sa mu muna hitowa irin abin da muka sani mu ma mu gani. Wannan atakin da ya faru bakin aéroport, wani wuri da ake ce ma, da Hausa muna ce mashi maraba da baki, en français ana cewa bienvenue. To bakin wajen wurin ataki nan ne ya taka ataki ɗin ba a shiga cikin aéroport ba. Nan ne sun yi yunkurin amshe ma wani ɗan takasi, sun amshe ma wani ɗan takasi mota taksi da gare shi, suka shiga ciki. To an ce mai walkin kare bai jimira ar. Sun gudano sun saka bakin aéroport, aka yi tsaida su wurin da aka fara tsaida mutane a fara bincike.
Suka yi sanye tun da wurin, tun da su sun san abin da suka tayi da shi, an ce mai warkin kare bai jimira ar. Sai suka isanye suna tir da suka yi halbi, sojoji suka gane me ake ciki, sannan kawai aka samu aka yi neutralize ɗinsu. To idan irin wannan ta faru kuma ana kewaya, saboda an san ba su ɗaya ba ne, wayanda ake samu gehe gehe su ma waɗanda ake da complice da su aka samu duka, kan yadda muka gani ga image, sun shiga hannu duka, an kashe saura kuma an kame saura. To a wurin abin da ya mani daɗi sosai, sai na ga 'yan ƙasarmu 'yan Nijar sun gane, su da kansu population ke hitowa suna taya sojoji wannan abu. To shine muke kira ko da yaushe sojojinmu suna da shakuwa da population kinsu. Wannan abin yana kawo akwai mahimmanci gare shi game da ta'addanci, saboda idan ɗan ƙasa yana ba da rayuwa ta yi, yana ganin irin wannan abun yana hitowa, dan soja bai da wani cikakken bayani, ɗan ƙasa kai da ke kusa kai ne ke da bayani. Kenan sai ka hito ka taya sojan ka ba da bayani na sirri. Idan ka samu bayani na sirri, ka yi ƙoƙari ka gaya ma sojojinka, ka gaya ma hukuma wadda ke kusan. Wannan abin shine mai mahimmanci, matuƙar mahimmanci. Kamar yadda kuka gani kwanakin baya hukumomi sun hito da cewa za a tada wasu gidaje da ke laɓi ga aéroport. Mutane da yawa sun hito sun yi maganganu na nuna rashin jin daɗin su. Ni da kaina na yi bidiyo, amma ni ban yi goyon bayan cewa kada a tara wa'annan mutanen ba. Na yi maganar akan haƙƙinsu da adadai a ba su. Shi na yi magana akan wannan. Ya ce ya kamata gwamnati ta diba waɗanda suke suna rigiriyar ma a ba su haƙƙinsu da adadai a ba su. Amma in dai gwamnati ta kama maganar tsaro, to duk wanda maganar tsaro ta shafa muna goyon bayan a tada shi saboda a samu tsaro. In an samu tsaro da muke da ƙasa, idan babu tsaro to babu ƙasa. Don haka kuma muna gani hukumomi suna bakin ƙoƙarin su na hanyar da duk za su bi su kawo tsaro a cikin wannan ƙasar. A ɗan lokaci kalilan muka ji wannan attack ɗin an ce an daƙile shi, kuma saboda mu ba ku shaida cewa an daƙile shi, za ku ga wagga takarda kin wadda hukumomi na aéroport su ma suka hiddo takarda da haɗin gwiwar gwamnati na cewa jirgi guda ba za a tsaida ba. Aéroport za ta aiki normal kamar yadda ta saba yi, babu jirgin da an ka tsaida kashi sabka, kowane jirgi ya sauka. Kun san irin wannan abin ya faru, ana cewa an tsaida aéroport da lokaci zuwa lokaci kaza ko kuma to babu wannan. Kowace ko ina aéroport za ta aikin ta normal. Saboda haka nake gaya muku an yi attack ɗin bayan aéroport ba su shiga ba, saboda ku sani akwai wata bindiga da adadai ka ce wanda za su halba wannan ta kai wurin da za su yi ɓanna, ba su iya yawo da wannan bindiga a cikin aéroport haka nan. Ba yanda za ka yi ɓoye wannan bindiga haka zo cikin aéroport da ita, akwai wuya yanzu dai akwai wuya. To sai suna aiki inda irin wannan da gare su aka karan sat wani lokaci ne gare ta, wani wuri ne gare ta wanda taka iya ta faɗi ba ta kai. Kenan da wurin da aka ataka din wannan bindiga ta su ba yadda za ta yi ta je inda za a halba ta, ta je inda ta banna. Abu ne mai wuya. Muna roƙo ga waɗannan hukumomi, Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa suka yi sauri suka murƙushe wannan abin. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri, Allah ya ba ƙasashen mu zama lahiya.
Yawwara, ina ji wannan mota taxi kin nan da kuke gani ita ce aka kawo 'yan ta'adda na a cikinta. Daɗa mai taksin ya sani bai sani ba, Allahu alam, amma da ita ce aka 'yan ta'adda na a cikinta. Wannan mota da kuke gani taxi, ga ta nan, ku leƙa ku gani. Amma ko in ya sani wannan mutum ya kai ɗan banza, na rantsi da Allah wannan ya kai ini, in kana nan babban enemy daga shi ka tsaya. Ai gwanda su kashe ni da ɗauke su in kai su inda za su kai hari su yi nasara. Tunda in za ka ɗauke su ka kai su, ni na tabbata da manyan bindigogi a jikin su, kuma kana gani za ka ɗauke su a taxi ka kai su. Don bakar hankali baka rukumiya. Na rantsi da Allah zan gaya ma 'yan garin ku in kana raye ma tukun. Dun ba lalle ba ne yanzu kana raye. Su kansu ma sauransu da an kashe su. Garanti ni gawaye ne bisa ɗoba tsoro nake ɗora muku su sai da mana kwanta da na ɗora muku su Allah muku. Wani an a yadda ma ake haka, amma 'yan ƙasa duk sun buga mashi birgi nan kin duk ya lomatsi. Amma wannan mai taksikin in dai har dai ka sani kai wannan aikin, amma Allah ka cuce mu, Allah isa, Allah Ubangiji tarwatsa gidanku, ita ce kowa magana. Partager la direct la famille. Ai jami'an tsaron mu na fana suna nan suna bincike 'yan na 'yan daga inda aka ɗauko su, da inda suka zamana, da inda aka ɗauko suka biyo hanya suka zo. Na rantsi da Allah fana suna nan suna bincike ba dare ba rana. Suna nan suna bincike 1v1 1v1 duk wani minahiki da ka sani. Dama mun ce muku ne mai nan wallahi akwai wasu minahikai wanda ba su san ƙasa, suna nan suna kawo 'yan ta'adda suna ajiye su, suna kawo baki suna ajiye su. Ba yau ba ake faɗi da kaga mahaukaci iya ɗauke da kaya ba mahaukaci ba ne. Wallahi ban ku kama shi ku tabka ma ɗan banza kashi. In dai kaga mutum mahaukaci iya ɗauke da katon buhu a baya, bindigogi ne da mamamai, ku tabka mashi kashi.
Ko kuma ku kama shi ku bincike shi. In kun ga mace tana sakara ce, ta ce ita mahaukaciya ce da ƙaton kulli a ƙasa makanta, a warware kullin a gan shi. Mahaukaci mai gama shi dokan kaya? Mahaukaci haka ke yawon shi zigidarkin shi. In ya yi ƙoƙari ya sa kayan jikin shi an ƙare. Allah Ubangiji kare mu ƙasar mu, Allah Ubangiji kare mu shugabannin mu, makiyin ƙasa da na gida da na waje, Allah Ubangiji ka tarwatsa shi. Uwayenmu maza da mata da ƙannenmu maza da mata da suke zamna a cikin Nijar, Allah Ubangiji ka kare su da sharrin masharanta. Mu da muke waje, Allah Ubangiji ka ƙara kare mu, Allah Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Munafikan 'yan siyasa, Allah Ubangiji ka wargaza su. Mu dai Nijar ba mu ba siyasa har abada. Wannan na ƙadan ne, na ƙadan ne, na ƙadan ne. Mutum in mutuwa yake mutu, in kuma uwar shi zai fiye nasa rijiya nasa ta, amma siyasa mun kare da ita. Partager la direct.
Mun ga ke ma 'yan ta'adda. Duk mai hitowa ya ce an kai hari cikin aéroport, wallahi makaryaci ne. 'Yan ta'adda an ka samu cikin quartier aéroport. Quartier ne aéroport aka samu 'yan ta'adda, kuma daga cikinsu duka an murƙushe su, duk an kashe su. Sauran ma 'yan gari suka yi aiki a kansu. 'Yan gari suka kashe su kakin soji su zaka. Kakin soji zaka kuma suka kama wasu daga cikinsu. Har 'yan gari na haituwa suna kuwa suna a bar muna su mu kashe su, a bar muna su mu kashe su. Amma mun ga waɗanda suke farfaganda daga Turawa suna hitowa suna an kai hari cikin aéroport, ba cikin aéroport aka kai hari ba. 'Yan ta'adda aka samu cikin quartier aéroport kuma an kashe su. Shi yasa lokacin da aka cewa bari a kashe waɗannan ginoni waɗanda suke jikin aéroport, sai mutane na ganin wai gwamnati ta yi kuskure. To ire-iren wannan ake gudu. 'Yan uwa, mu yi ma ƙasar mu fata na alheri. Na gani har bisa RFI, na gani su France 24, na gani da 'yan farfagandan su, an ƙara ka hari aéroport, wannan duka ƙarya ce. Ba cikin aéroport aka kai hari ba, kuma ba a kai hari ba. Sun shigo 'yan ta'adda cikin quartier aéroport. Quartier ne kamar yanzu a ce ma quartier na quartier dai, kun san dai quartier ko wata anguwa ita ce adda suna aéroport, saboda tana cikin hilin jirgi. To can na aka samu waɗannan 'yan ta'adda, kuma ko da suka to suka yi barazanar su, sojin mu sun murƙushe su. Kenan 'yan uwa, waɗanda daga cikin har wasu na ganin 'yan gwagwarmaya ne, sun yi to suna cewa inna lillahi an kai hari kuma aéroport, inna lillahi. Wannan kamar muna farfaganda ne ga wa'ancan. Sojin mu sun murƙushe waɗannan banzaye, kuma an kashe na kashewa, kuma an kama na kama, ko babu wata ɓannar da suka yi, ba su yi wata dégâts ba, kuma an samu an murƙushe su. Ga kiran da gwamnati ya yi na cewa in an ka ga mutum ba a raida da shi ba, a samu a yi magani ne. Kuma yayya mai waɗanda suke cikin garin Niamey da cikin wannan quartier aéroport sun nuna mazakuta, Allah ya saka musu da alheri. Kakin soji su zaka sun kashe wasu, kuma kakin soji su zaka su kan sun tattara waɗannan 'yan ta'adda. To alhamdulillah, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Insha Allah gaba dai gaba dai, waɗanda suke farfaganda na ƙarya, waɗanda suke ta sa mutane shubuha, ku ji tsoron Allah. Ba cikin aéroport aka kai hari ba, kuma su 'yan ta'adda kama su aka kuma an kashe su, kuma an murƙushe su. Alhamdulillah. Ya ja zamanin shugabanninmu na CNSP. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fata na alheri, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fata na zaman lafiya, ba farfaganda ga 'yan ta'adda ba. Kai da ka hito kai yaɗa wani abubuwa na sa tsoro ga mutane, ka sani da cewa da kai da wani abin da ka yi kamar kayi ma 'yan ta'adda farfaganda na. To mu sani da cewa ƙasar mu ta Nijar, soji suna nan, kuma 'yan Nijar suna nan, idanunsu akan duk abin da suka gani wanda ba su yarda da shi ba, sai sun waɗe shi. Kuma duk abin da ba su yarda da shi, kaki iko su zaka sannan sun aikata wannan, kamar yadda Général de Brigade Ibro Basharo ya ce in an ga ɓarawo a kashe shi, kuma 'yan Nijar sun karɓi wannan jawabi da Général Ibro ya yi. Kuma sannan 'yan uwana waɗanda kuke cewa Colonel Ibro, Colonel Ibro, kuna rage mai daraja ne. Ibro ya wuce colonel, ya wuce colonel major, général ne, général de brigade. Kenan duk wanda ga cewa Colonel Ibro, ka rage ma Général Ibro darajar shi ne. Daraja ne. Ku bar cewa Colonel Ibro. In kuka ce colonel, ku rage mai daraja ne, kamar a ce maka sarki ne sai a ce ma bafade. Général ya wuce colonel, ya wuce colonel major. Voilà, c'est un général de brigade, Général Ibro. Kenan ku zan kiran Général Ibro sai kuna cewa Colonel Ibro. A da yake colonel, yanzu c'est un général de brigade. Voilà, ku partager vidéo au maximum.
La famille, ku yi partager wagga bidiyo, 'ya'yan baba, dan Allah ku kalli yanda suke gudu da motoci domin su tai su kai ɗauki. Na rantse da Allah, sojojin Nijar c'est pas n'importe qui. Ɗan ta'adda ka zo Nijar, ɗan baba buro uba, sai ka mutu ran nan. Kuma nan motocin su ne bayan an ƙare wuta. 'Yan garan na bayan feti. Nijar c'est pas n'importe qui. Wallahi ku kiyaye, na rantse da Allah, dan mai buro uba ku da ake game kai ko ana kawo ta'adda, a ci uwar ɗan ta'adda, kai ma a ci uwarka. Un point un trait. C'est pas n'importe qui, armée na Nijar wa, c'est pas n'importe qui. Ku kiyaye kawai, partager la direct saboda makiya su jawo shi. An taho a sa mu mu yi kuka, to mu ba mu koka ba, dan uban ku ku za ku kokawa. La famille, ku yi partager. Wagga motar da kuke gani, motar da ce aka yi unhwani da ita aka ɗauki 'yan ta'adda aka kai su takasi. Mota wagga 'yan takasi suka ɗauke ta, suka kai ta, suka ɗauki 'yan ta'adda suka kai su aéroport, suka kai attaque. Dan girman Allah, yanzu kana ɗan ƙasa, menene amfanin a game kai da kai a kawo a kai hari a aéroport? Duk abin da aka kai hari aka ɓata, har yau kuɗin ƙasar ne za a sake ɗauka a je a sayo abin nan da aka ɓata. Me amfanin saboda intérêt ka kai kaɗai ka zo ka ɓata abin amfanin miliyoyin mutane? In ba ran da kuna dabbobi ba, wasu daga cikin mutanenmu da ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Abubuwa ga su nan na rainin wayo kuna ma mutane da su, sai ka ce in ɗan Nijar ya yi wani abu, sai ka ce mutum ba ɗan ƙasa ne ba. Da citoyen wararen wullawa aka game kai aka wanga harin. Kai da ƙaryin su kake, ko ta halaka ko ta haram sai ka yi kuɗi. Me ya amfanin wanga abin? To Ubangiji Allah ya ƙara kare mana sojojinmu, Allah ya ci gaba da tsare ku, Allah ya ci gaba da ɗora ku kan makiyan ƙasarmu. Duk wanda bai son Nijar, Allah ya ci gaba da tona mai asiri, maciyatan banza da wuyan zakan ma.
Mamudu, iri go i diyanga, iri go i diyanga.
Wallahi ennemi, ƙaryar ku 'yan uba, na rantse da Allah. Vive mon général Abdourahamane Tiani, talakawa na tare da kai. A jiya an kawo hari a aéroport, amma ku diba yanzu talakawa ne kan mai sanda kan mai adda, an ta 'yan ta'addan da a ci uwa su duk yanda ya kamata. Mon respect, kun sharing lega, kun ga 'yan kishin ƙasa, kun ga yadda ake kishin ƙasa. Muna jin daɗi mu ga matasanmu suna yunƙuri kan abin da ya to zai cutar da ƙasa, suna yunƙuri ko ta halin ƙaƙa, suna ba sojoji haɗin kai domin a kwantar da hankali. Yanzu wanga abin da ya waru Niamey ya ishe ku izina, makiya ennemi. Babu abin da za ku yanzu ku sa ƙiyayya Tchiani cikin 'yan Nijar fa. Dan bawa Allah nan ya riga ya zama ruhi mai haskaka zuciyar al'ummar Nijar fa. Baya kuskure. Yanzu ku diba yan talakawa suka ba da haɗin kai kan mai icce, kan mai menene, kan mai menene. An ce ana ka a kama su a ci uwa su. Wani ɗan ta'addar cewa suke a ba su shi, a ba su shi su kashe shi da yake an kama shi da rai. Mon respect, Allah ya kare babanmu, Allah ya ci gaba da taya ku riƙo akan abin da kuke yi.
Me yake faruwa ne a Yamai? Me yake faruwa ne a Yamai? Gidan jarida sun rubuta, gashi nan, an ji ƙarar harbe-harbe a kusa da babban filin jirgi wanda yake cikin Yamai kusan sa'o'i 2 a yau ɗin nan kuma ƙarfe 6 na safe. Me yake faruwa ne? Ya kamata ku mana tagging ɗin wanda suke Yamai don su fito su yi mana bayani akan me yake faruwa. Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dukkanin wanda yake ƙoƙarin tayarwa da al'umma hankali, ko wane ne shi, ko a ina yake, Allah ya kaskantar da shi, ya ɗora zaman lafiya a kansa.
Babban Amurka ne, ku yi sharing, ku yi like, ku yi partager don cirewa ga bidiyon zafi kuna da gani. Na dai ga kun ga abin da ya faru. Kuna ga ɗan ta'adda ne, civil ne wani da ƙari kamtsashe kamtsashe yake. Soja na tarewa yana cewa sai ba shi kuma da ƙari cazo yake sai ya buga. Mon respect, farar hula, wallahi abin da kuke yi yana kyau, ku ci gaba da gashi zuwa sayar sallah.
Kama 'yan ta'addan nan, kaga kawa ko yana riƙe ga hannun soji, ɗubuga shi kai ma ka more. Ka ɗana kai ma ka ci uwa su yanda ya kamata. Ku yi sharing la famille, ku yi tapo.
Shi da Allah. Ku ba mu shi. Ku ba mu shi, ku ba mu shi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wallahi. Ku ba mu shi.
Ran da Allah makiya, babu ranar da za ku zawa ku ce ku kawo hari a Nijar ku yi nasara, babu wannan lokacin. Yanzu kuna ga civil ne, wani ɗan ta'adda ne wanda ba a kashe ba aka kama da bayan mota suke cewa a ba su shi, a ba su shi, a ba shi su ci uwa shi. Su ma su taɓa yanda sojoji ke samun dama suna lasawa, su ma civil suna so su lasa. Maraspe sojojinmu, maraspe 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, muna tare da ku wallahu. Wallahi aikin ku yana kyau, ku ci gaba da gashi kawai su yi asirin sallah. Barin hali sai mutuwa, tadda tuba sai munafiki sai an ne. Duk wanda ya ce bai san Nijar, ko ci uwa shi, 'yan fuwan 'yan tire.
Shi da Allah. Ku ba mu shi. Ku ba mu shi, ku ba mu shi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wallahi. Ku ba mu shi.
Ran da Allah makiya, babu ranar da za ku zawa ku ce ku kawo hari a Nijar ku yi nasara, babu wannan lokacin. Yanzu kuna ga civil ne, wani ɗan ta'adda ne wanda ba a kashe ba aka kama da bayan mota suke cewa a ba su shi, a ba su shi, a ba shi su ci uwa shi. Su ma su taɓa yanda sojoji ke samun dama suna lasawa, su ma civil suna so su lasa. Maraspe sojojinmu, maraspe 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, muna tare da ku wallahu. Wallahi aikin ku yana kyau, ku ci gaba da gashi kawai su yi asirin sallah. Barin hali sai mutuwa, tadda tuba sai munafiki sai an ne. Duk wanda ya ce bai san Nijar, ko ci uwa shi, 'yan fuwan 'yan tire.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyo, a yi liking, kuma hakan yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi sauran gane shi. Kamar yadda kowa ya ji wannan labari da mara.
Idan kuma muka koma ɓangaren jaridu, za mu ga cewa wasu rahotanni da ke shigowa sun bayyana cewa an ji ƙaran harbe-harben bindigogi masu ƙarfi tun daga safiyar yau a yankunan da ke kusa da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai. A wannan rahoto yana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, maula wa ni'mal nasir. Muna miƙa jinjina da girmamawa ga Janar Abdurrahman Tchiani, mutum mai jajircewa da hangen nesa wanda ya ɗauki nauyin kare ƙasarmu tare da tabbatar da martabarta da 'yancinta. Insha Allah jami'an tsaronmu ne za su yi nasara kuma ƙasarmu ba za ta taɓa faɗawa watan faɗuwa ba. Wannan rahoto ce dakarun tsaron ƙasar Nijar sun sake nuna ƙwarewa da bajinta wajen tunkarar 'yan ta'adda, inda suka mayar da martani mai ƙarfi ga harin da aka kai a yankin babban filin jirgin sama na Diori Hamani da ke watan birnin Yamai. A safiyar yau 18 ga watan Yuni shekara ta 2026, an jiyo ƙaran harbe-harben bindigogi masu ƙarfi a babban birnin ƙasar, lamarin da ya tayar da hankali na ɗan lokaci, sai dai bayan sa'o'i kaɗan watan ƙura ta lafa, inda rahotanni suka tabbatar da cewa dakarun tsaro sun samu nasara kan maharan. A halin yanzu an ce komai ya dawo daidai a birnin, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da gudanar da sintiri domin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali a yankin. Idan ba a manta ba, a watan Janairu na wannan shekarar ma an kai irin wannan hari, sai dai jajircewa da rashin tsoron dakarun watan FDS na Nijar ya hana watan maharan cimma nasararsu. Idan kun ji ko ku ga wasu mutane da ba ku san su ba, Ba ku yarda da su ba, ko wasu da kuka sani suna yin abin da bai kwanta muku a zuciya ba, ku saurari kiran jami'an tsaro cikin gaggawa. Kira kyauta ne ko babu kuɗi a waya. Dakarun tsaron ƙasar Nijar na cikin shirin ko ta kwana dare da rana domin tabbatar da komai ya dawo daidai watan a faɗin ƙasar. Tsaro alhakin kowa ne, tsaron ƙasa na duk wato yankin ƙasa ne. Yawwa, to abu na gaba shine hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Nijar, wato ANAC, ta tabbatar da cewa harkokin zirga-zirgar jiragen sama a filin jirgin sama na Diori Hamani da ke Yamai za su ci gaba da gudana yadda ya kamata, duk da abubuwan da suka wakana a ranar Alhamis 18 ga watan Yuni. A wata wasiƙa da shugaban hukumar ya aika wa duk hukumomi da masu ruwa da tsaki a harkokin sauka da tashin jirage, ya ba da umarnin ƙara tsaurara matakan tsaro da bincike kamar yadda dokoki da ƙa'idojin aikin jiragen sama suka tanada. Matakin na daga cikin ƙoƙarin hukumomin Nijar na tabbatar da tsaron matafiya da kuma ɗorewar ayyukan sufurin jiragen sama ba tare da tangarɗa ba. Da wannan rahoto za mu tsaya, mu haɗu da ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.